Assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu na Arewa Vibes. Sunana Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na
Muhammad Ajmal Ali, muna muku maraba.
To, kamar da yadda kuka sani, Arewa Vibes sun zaɓi kawo muku zafafan labarai. Amma a cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo.
Muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan sashen Gist Radar. Kuma mun zo da labarin Farida Bello Matawalle.
Uf, wannan labarin dai to.
Ita da mijinta.
Ita da mijinta ba ita da mijinta ba, an ce ne sun ce ne. sun faɗa ne ba su faɗa ba.
Eh to an ce Allegedly an kace.
Allegedly.
Eh, amma to gaskiya an ce ya ɗan yi abu da
Ya ɗan yi kuri, mun gani dai.
To ni dai ban gani ba.
A to ni na gani. A wallahi na gani because a social media gaskiya yana yawo.
To.
Kuma ni laifinta na gani, kamar so take a yi maganan aurenta. Don da ba ta yi posting wani particular picture, wani picture ne ta
Amma to in ba ta yi posting ba, za ta yi ta jin zafin abun. ba
To ai sai sa akwai iya, sai sa ake cewa akwai iyaye, akwai malamai, akwai inda zaka kai kara da za a yi maganin abu. Ka gane muke nufi?
To maganin da ita take so na social media ne.
Ai To yanzu ta faɗa, ta ba mu picture, ta mana shiru. Ka sani ko tana da ta sani?
To ko da ta yi da na sani ko da ba ta yi ba.
Kin yi posting picture, kuma ka san ita fa yarinyar fa best friend ɗinta ce.
An dai ce best friend ɗinta ce. Kuma an ce ex ɗin ita mijinta.
Best friend ɗinta Inda abun ya ɗaure min kai kenan.
Eh.
Ke kin san cewa yayi dating best friend ɗinki, me ya kai ki auren shi?
To
Sannan kuma yanda na ji allegedly again, sun yi soyayya for 8 good years. Ta san cewa is a womanizer. Mai bin mata ne.
To shi da, okay, ita da liman.
Ita Farida Matawalle. Sun yi soyayyan su na 8 years, sun yi kamar ma'aurata. Ita je wannan garin, ya je ya same ta, ya je wannan garin, ta same shi.
To shi, to ita ex ɗin fa?
We never kanta ita, I think ta ce ko tana da kishi, ba za ta yi zama da mai mata ba, something like that. Kuma wannan hoton da aka ɗauka ranar da aka kai Farida, so they said, yadda dai suka faɗa.
Allegedly a yau dai.
Yawwa, yadda wai ranar da aka kai Farida, a ranar ne suka ɗan yi quickie. So she posted in my matrimonial kitchen ko bathroom ne, something like that.
Abin ya faru.
To inda abin ya fara bai ba mutane attention kenan.
To ita ma son ta kai a dai batun ne.
An kuma in kai noticing, she's out of the picture.
Don har yau Shi na ci har yau ba ta ce komai ba.
Ni dai laifinta na gani.
To jama'a, mun ka zo fan zone, kuna iya ba mu abin da kun kai gani akan wannan batun.
Kar ka manta.
Eh.
A cikin cheating scandal ɗin da muka samu wani mai karambani.
A'a, haba, ya zaki ce karambani?
To, karambani ne. Karama kuma za Eh, duka kuma za ya karambani ne ai.
Sarkin mota fa.
Ya ce wai idan buga ƙirji, idan akwai wanda yake da hotona da nake cheating ko na taba cheating da matana ya posta. Ha ba sai gashi a social media yana kissing.
To ke san To kilan sannan bai aure ba ai.
Kuma a mota fa. I don't care, sarkin mota dai ya yi cheating a cikin mota.
A'a, ke sarkin mota yayi kissing a cikin mota ba cheating ba.
Ɗaya ne. I don't want to
To in mutum bai aure ba, ina cheating?
Yana kana defending din shi ko kai ma za ka yi ne?
A'a, to in mutum bai aure ba, you are still single, ba cheating ne ba ai.
Fanzone, please, zan muna so attention ɗinku akan wannan.
Eh, to fan zone, gaskiya ku yo muna messages don ban gane ba. In mutum na da aure to kai cheating.
To manga kana da support.
Amma to in baka yi aure ba.
Kana da fan a nan za mu.
A gaskiya kan ni to sarkin mota, ka ɗan yi mana clearance shan kissing nan da ka yi cikin mota.
A cikin awa 72 ko 73 ne, har yanzu bai ce komai ba.
To ka riga ka yi aure sannan ko dai you are still single?
Ai,
Don in kana single to ba ruwan kowa ba.
In ma clearing mota ne da yanzu ya yi, inda sarkin mota ne.
To ba so wannan ba mota ba.
Anyways.
Amma to in dai yarinyar ka ce kuma kun kai kissing, ni ban ga abin da ke nan fa.
Leave it to the fan zones. A barwa fan zones. Let su ma su ba mu nasu opinions ɗin nasu, mu ji su ma me suka gani, ya suka gani, ko me labarin ya labarin yake.
To. To ba laifi. Yanzu kuma abin da nake na ma son mu dan taɓa. Yanzu kowa fa a arewa fa TikToker ne fa. TikTok influencers.
Are you sure arewa kaɗai ne?
Ok, ko ina dai, amma to arewa yanzu sun dan jiyo TikTokin yanzu fa.
Ya ake fuskantar arewa ne ne? Muna threatening ɗinku ne? Ko kai ba ɗan arewan ba ne?
To a'a, ke yanzu ke san da a je makaranta, a yi aure, a yi auren nan, a yi aiki, aikin
To gashi na auren scandal ya yawa a ciki.
Oh, kenan don scandal da ke cikin aure don shi mutane sun ka je TikTok ko?
Eh, yanzu za ka koma TikTok.
To Kuma in ba TikTok ba, kila ba za mu ma ji irin abubuwan nan da ke faruwa ba.
Anyways. Exactly. Most of the gist muna samun su ne a TikTok. So I would not ba zan kusa kushe ake faɗa kushe ko ba zan kushe TikTokers ba, sincerely. Muna samun labarai su ma daga wurin su, kuma suna ɗauke mana kewa idan damuwa yana damun mu. And su ma aiki suke yi, ba mu san inda suke samun data ba.
Nasu data da kuɗin da suke ma keeping up da shi.
Yawwa. So kudos to them too.
Amma to an ce brands yanzu suna patronizing su ƙwarai da gaske, ana ba su aiki don advert.
To kai yanzu in tambaye ka, trending ɗin na muna yana muka gani? Exactly. So in za a yi talla, za a je inda za a samu audience, mutane su san cewa okay, ina sayar da kaza, ina tallan kaza. So you know.
Yanzu ma brands sun fi amfani da influencers bisa ga advertising agents ma.
Can kuka san wannan.
To, a fan zones, masu sauraro, masu kallo, ku turo mana saƙo mu ji ya kun ka gani.
Ah, wannan saƙon Allah ku emphasize akan TikTokers ɗin nan maji. Ina son ji me za a ce akai.
Da su auren da ake yi da ake dan breaking, ana dan cheating.
Ana breaking ana.
To ni arewa da ba mu san mu da cheating ba. In za ka yi cheating sai ka je ka yi. Allah ya ce masna wasu lasa war ruba.
A'a dai, a'a dai. Ba Malam Muhammad, kaka sa Allah ya ce, Allah ya ce, ka gane?
Na'am. No, to
A lokacin dai babu social media.
To aure ibada ne ai.
That's the difference.
In instead da za ka yi cheating, ka yi mata na biyu mana. Masna wasu lasa war ruba.
Oh, really?
In mana.
To idan za ka yi auren mace ɗaya ka yi cheating, gwara ka saurari da mace ɗaya, tunda ba za ka yi adalci ɗin ba dai kenan.
No, In za ka yi na biyu ba sai ka yi cheating ba.
Regardless. In dai mazinaci ne to sai ya yi.
To haka dai kin ka ce.
Haka ne ma. Take it or leave it.
Da wannan mun ka zo ƙarshen sashen Gist Trader. Kar ku je ko ina. Za mu sake dawowa da Sound Waves.
Sai mun dawo.
Barkanmu da dawowa. Yau mun kawo muku labarin Farida Bello Matawalle.
Ni na ga kana kira sunanta kana kallo na.
A to, ke san da mijinta an ce allegedly.
A'a dai. Ni zancen mijin ko abin da yasa bana son ma mai mentioning mijin. He's missing in action.
To bai ce komai ba.
Exactly.
Amma cikin bidiyon ai ya an gana cikin bidiyon.
An daga fuskan shi ya runguma ex din shi.
To.
Literally ko? Ex girlfriend din shi, sannan kuma best friend din matar shi allegedly.
haka an Allegedly.
Ban san ta ba. Amma dai na ji labarin ta.
To an ita Faridat laifinta na gani.
Yes, of course.
Haka kawai ke ga bidiyo ke kawo shi social media.
Kaga social media anyways. Shi na shi influence din daban yake. Amma ni na ga kaman ta yi shi ne da wani manufa, kuma ta samu manufan da take so.
Ta samu ko?
Eh mana.
Har yau ba mu ji ta ba ai.
Gashi nan, amma tana jin mu ba?
Tana jin mutane.
Manufan da take nema kenan.
In tana
Tana jin mutane suna magana. Yana ko ina, yana TikTok, yana Instagram. So kaga mutane a cikin one view din ma zaka ga ana ɗaukan alternative phone. That's another waya, wani waya kenan ana screen recording. Dan dai a samu facts akan scandal din.
To cikin bidiyon me ta ce? In my matrimonial me?
Literally kaman ko kitchen ne ko toilet ne, amma yanda dai labarin ya zo ko na karanta cewa suka yi wai a ranar da aka kai ta ita Farida Matawalle shine ko abin ne nasu ya motsa, inji wani waƙa wai abin ya motsa, sai suka je kitchen ko toilet ne, and ko daɗin abin ne yasa suka ɗau hoto, I don't know.
Kitchen ne Kuma an ka ce auren bai ma kai wata
Wata ɗaya.
To ni abin da nike dibi, shi mijinta, don ma darajar auren, wata ɗaya ya yi kaɗan mana ko da za ka yi cheating. Gaskiya ni ban ce a yi cheating ba fa.
Bari in kira da nake wa maza.
To ban ce a yi cheating ba maza.
Mazaje.
Eh, ban ce a yi cheating ba. In za a yi cheating, a ƙara aure.
Ka dai faɗa dai. Ka dai faɗa dai.
Amma to kai liman allegedly.
Mazinaci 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 ne, da babu two ways about it. Idan kai mazinaci ne to kai mazinaci ne. Abin da nake so mutane su gane kenan akan zamantakewan aure. Same thing goes to the matan ma, akwai wanda zaka ga da auren su suna bin maza. To idan mazinaciya ce, mazinaciya ce, ko da za ta yi aure 10 a duniya. Amma abin da ke faruwa shine ita Farida Matawalle ta san cewa wannan ex din
nata.
Wannan mijin nata, ex boyfriend din best friend ɗinta ne. Me ya kai ta?
To ba za ki ce mai kai ta ba don ke na ji an ce sun yi soyayya kamar shekara 8.
Kaman shekara 8 yanda na ji.
Eh to.
Sun yi soyayya kuma soyayyar su ma kaman na zamantakewan aure, kaman
Tana zama da shi.
Ta je Dubai, su je Egypt, suna, ka gane? So
Amma duk da haka nan dai shi mijin
a cikin shekara 8 ya kamata ta gane cewa wannan fa ba mijin aure ba ne, kamar yadda ita ex ɗin, ni sunanta ne ban sani ba, ita ba Eh, sunanta na ji sunan ba, I'm not really sure about it, so gwara ban faɗa ba.
Ita ba a sa ta cikin batun ba.
Amma ita ta da ta gane cewa mazinaci ne, yana da son mata, kuma ta ga tana da kishi, ta ce ba za ta yi auren shi ba.
To.
Ka gane? So kaga mace ce wacce ta san me take kenan.
Amma duk
Amma dai bata san me take ba, duk da dai mahaukaciya ce ita.
Amma duk batun nan da muka mu That is salon mu ne fa mu, ba wai ita Farida.
Sorry to say. Opinion ɗinmu ne.
Eh, opinion ɗinmu ne.
Exactly.
Eh, masu kallo, masu sauraro, ku turo mana sako, comments, mu gani Facebook, Instagram.
Ni mutumi na, kar ka manta mana.
Eh, me?
Sarkin mota.
Wai. To na
Ni wallahi ka san dashi ya fi min daɗi ma akan na Farida Matawalle.
To cikin gisting da ake yi fa, cheating, shi sarkin mota.
Karambani yayi.
Ke ki bar ce karambani mana.
A karambani yayi wallahi.
Mutumin na ne fa sarkin mota fa.
To sai ka ce maka kyautar mota. Ni da karambani ne ga saboda menene namiji da shi.
Eh, zai to. Eh.
Eh, kuma kaga kuma za kuna da rawan kai. I'm sorry to say, amma kai ka san cewa mistakenly, avoidingly zaka iya kwafsawa, sai ka zo kana buga daman kana da ƙirjin, ka zo ka dinga bubbuga a mota, ka ce wa idan akwai mai hotonka da ya yi cheating ko na menene menene ya posta, sai gashi a Snapchat.
To.
Ni anya ko ba zan download Snapchat ba, ko zan yi delete Snapchat ba. I'm sorry to say.
Amma to ni ke san yanzu fa AI ana iya komai fa.
Eh.
Ba a san ko the video is tailored ko kuma shi ne ke kissing
Dala ya sunan ku sosai ma kace? Babu manga a jiki.
A to babu manga, amma to abin da nake son sani shi that kissing video yana da aure sannan ko dai is single?
To. Fan base, an ba ku tambaya, sai mu samu amsa daga wurin ku.
To kai ma sarkin mota, bidiyon nan kai kake ciki?
It's not a video, hoto ne actually.
Hoto ne ko? Ok, suna kissing.
Hoto ne. Ka
To kilan ma ba su ma kissing, ke san hoto in ka ɗauka daga nan abun na ma.
Abin da dai muka sani dai ba matar shi bace ko? Sannan tambayar da kai shine dai muke so mu sani yana da aure a wannan lokacin ko ba shi da shi. So fan base, it's up to you, yana daga gare ku. Muna buƙatar amsa kuma muna buƙatar naku shawarwari da kuma heads up.
Ku turo mana saƙon.
Yeah.
To yanzu kuma an ka ce yanzu matasan arewa fa TikTok aka yi. TikTok.
Ni ya na ga ka koma da arewa ne gaba ɗaya ba. Sake maimaita da ka ce mutane ne?
Eh, nace matasan arewa yanzu TikTok aka yi. Yanzu an bar okay a je gona a ɗan yi wani abu, a je makaranta, a nemi aiki.
Sorry, ba wai na kase maka labarin ba. TikTok ɗin ka sani ko suna zuwa gonan su dawo su yi TikTok ɗin nasu, saboda most of the arewas ka san mu mun san kasuwanci. Kuma data ɗin nan da kake gani ake siya a yi TikTok ɗin nan, TikTok fa yana cin data fa.
A gaskiya kam, kuma an ce wai ma ba a ma monetizing Najeriya ba fa.
Sannan kuma in gaya ma, ka gani TikTok ni har yanzu ban iya amfani da shi ba.
Eh to ke.
So kaga it's not even about ka je ka yi karatu, is about intellectual.
Kuma mutum na iya yin abin da
So kaga su 'yan arewa inda suka za su iya nuna kansu kenan. Inda za su iya nuna cewa su ma ga su fa. Kuma ba dan TikTok ba wa ya san mu?
A'a, ya zaki ce Ke arewa fa muna da jin kai fa.
A ba mu dai da aure. Eh, na da me da me da me.
Haba. Mulki, kuɗi, iyawa.
Ana magana entertainment, dan uwa.
To entertainment ba mu da Nollywood? Akwai Yoruba Wood? Ke taɓa jin Yoruba Wood?
Za mu koma akan Dan uwa zan ji.
Akwai Kannywood. Arewa ke da Kannywood ai. Kina da Yoruba Wood, kina da Igbo Wood.
Kace mun taɓa jin Yoruba Wood?
Mu kaɗai muke da Kannywood. So arewa akwai vibes. Dan shi muke cewa Arewa vibes.
Arewa vibes. I know, right?
Ke gane ko? So ku turo muna comments. To fan zones, ku turo muna saƙo. Ya kun ka gani?
Ni fa fan zones fa, dan Allah mu yi concentrating akan wannan TikTok ɗin da aka yi magana akai. Na ga ana neman a shiga mu 'yan arewa, ana neman a ce wai a nan muka fi kauɗi ko?
Aure ba?
A TikTok ɗin ne.
A TikTok. Oh wait.
Eh.
Amma to an ce northern marriages are extravagant wai. Gaskiya ne?
Eh to, in two ways. Gaskiya ne, ba gaskiya ba ne.
To.
And the first, na farko da zan ce maka gaskiya ne, ra'ayi ne.
Ra'ayi ne.
Sannan kuma iyawa ne.
To.
Idan kana da shi, kana da abin kashewa, kuma ya ake faɗa ne, kana alfahari da 'Ya'yanka kana son duniya su san cewa sun yi aure, dole zaka kashe kuɗin nan kuma zaka sa duniya su sani.
To abu in ba batu masu siyasa ba ko kuma influencers.
Sannan kuma a kai ka bari, ko ba masu siyasa ba ma, akwai masu kuɗin da ba siyasa suke yi ba, kuɗin su ne yasa aka san su.
Eh. To ba mu san auren ɗiyansu ba ko?
Kai ka bari fa.
To ni dai na yi aure.
In ji wani Bahaushe ya ce a barka za a gashin.
Ni dai na yi aure amma ba extravagant ba.
To kai ana magana extravagant, kai, la ilaha illallah.
To ni ba ɗan arewa ba ne?
Ai to secondly, abin da nake son ce kafin ka katse ni magana, nake ce aure ka san al'ada ne fa.
Ah, of course.
Dan wannan bushashin da ake ɗin nan al'ada, kamar yanzu da ka ce ka aure, wa sani ko a masallaci aka yi ko a falo, oho.
Ibada ne.
Amma dai Oh, na ɗauka a falo aka yi.
A masallaci dole a yi a masallaci. Sai kuma a je a yi wankan ango da su irin.
A na ɗauka naka a falo aka yi.
A no, ne masallaci an ka fara yi.
Oh, okay.
Sai mun ka je falo. Mun ka je ɗaukin ango da dai sauran.
Shikenan? To a ina za san ka?
To ba gani an sani ba.
Baka kama min na hall Amina Event Center.
Arewa Vibes. Arewa Vibes.
I know, Arewa Vibes an san ka ko?
To jama'a, a turo muna abin da an ka gani ga wannan batun.
Eh, sannan kuma kafin ma zancen scandals, kama manta akwai kan zancen auren da muke na extravagant marriage da waye-waye da ake nan, akwai Dan Musa Fafan that na mawaka Soundwaves.
Scandals da aure. A nan Soundwaves ko? To da wannan muka zo ƙarshen wannan sashen na Arewa Gist Radar.
Gist Radar.
Kar ku je ko ina, muna nan dawowa.
To barkanmu da sake dawowa wannan sashen namu na Arewa Vibes. Yanzu dai za mu koma akan Soundwaves. Akwai wani matashi za mu ce ko?
Eh.
Tunda dai ba yaro ba shi, ba babba ba. Sunansa Dan Musa.
Eh. Dan Musa ya ce masu ƙaryan an fasa to an ɗaura. To me an ka ɗaura?
Auren mana.
Auren to.
Kaga sunan waƙar nasa kenan, Aure. Kuma shi ya fito daban a cikin masu waƙan aure akan zancen aure. And gaskiya Bature ya ce "I am impressed."
Ok. To kun san Aisha ai ita in bata yi turanci ba ba a fara ba.
Tallata ni za ka yi.
A'a to.
Mu koma kan shi Dan Musa.
Eh, shi Musa.
Dan Musa dai mutum ne wakansa da gaskiya I don't know him, ban san shi ba personally a wannan, amma wakansa na ji sa ba su ɗaya ba su biyu. I wish zan iya lyric ɗin, amma kamar yadda ya ce masu karyan cewa an fasa to an ɗaura.
Eh, masu
Sannan kuma ya ce auren soyayya ya koma al'ada or something like that. And shi nake so ya magana a kai takamamme. Kamar ɗazu mun yi magana kan cewa auren arewa is extravagant, sai kuma ga zancen Dan Musa, kaga sun shiga cikin juna kenan. Aure tabbas, aure, ɗaurin aure sunna ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam kamar da kowa sani. Sannan kuma bushashin da ake yi da kashe kuɗin da ake yi, sannan kuma shi biki kenan da ake faɗa, kaga biki ya fita daban daga aure.
Walima, Auren da kai.
Exactly. In ka ce walima ma ka karrama.
To.
Ka gane? To shine ake kashewa kuɗi.
Ai ta walima, yeah, it's just a word. Ai dole ai walima bayan aure ai.
Na gaya maka ka karrama shi. In ka ce biki, biki ne.
To walima dai ne
In ni a wuri nan ka ce mu ana walima, zan zo ina tare da mutane da mayafinsu an riƙe Kur'ani, ka gane muke nufi? That abin da na sani kenan wa walima. Ka gane? To aka ce biki, Yeah.
Amma to biki? A Larabci shine walima.
Kai na lura kai rigimamme ne, ba rigima da kai ba za ka ji daɗi ba. Okay.
Masu kallo, masu sauraro, ku turo mana sako fa.
Sauraro ko Fan base, please.
Dan Musa, Ya kun ka ga waƙarsa?
Muna buƙatar comment ɗinsu.
Ya kun ka ga waƙan aure in particular?
Ni dai ina cikin 'yan fan base gaskiya na Dan Musa, am number one. Waƙarsa gaskiya ya ɗau ma'ana sosai.
Fan ko? Kuma wani action, aspect da ni dan kalli waƙan da ni saurara, wai su mata suna a playing su ji daɗi.
Tabbas.
Shi angon shi ma Eh, akan mata ko angon.
Bai yi shi basically akan mata, saboda kasa an san aure na mata ne. So kaga angwanai gidan bikin su za su yi nasu, za su play in ya shigo da amaryarsa, ita ma amaryar ta shigo da abin nata, kaga.
Za su yi nasu, Shi ma.
Exactly.
So waƙan nan ko ina ana iya playing. Wurin ango, wurin amarya, su iyayen ango, iyayen amarya, duk ya taɓa. So, gaskiya Dan Musa ya yi ƙoƙari da waƙa.
Sosai ma. Ya yi ƙoƙari, ya dai fita daban daga cikin su Ali Jita and
Haba, kake ce Ali Jita ke, ina son Dan Musa, amma to Ali Jita a master ne.
Ni fa karfa ni ka sayin fa, babba ce ba na san Ali Jita ba.
Eh, Ali Jita ni big fan.
Is one of my favorites actually. And ina ga shi yasa ma sunansa ma ya fito a bakina. 'Cause in ina so in iya waƙa da wuri-wuri, to waƙa Ali Jita is number one actually.
Mana, amma yau dai Dan Musa muke Kuma waƙan aure.
Mun ɗaga maka tuta.
Nan ba daɗewa za mu ma shiga sashen fan zone. Ke gane? So za mu ɗan karanta abubuwan da mutane sun ka faɗi a makon da ya wuce. Yanzu dai da wannan muka zo ƙarshen wannan Ko kina da wani mawaƙi?
sashen na
Ke san ke ke kawo mana waƙoƙi fa.
Kai ka rufa Kai baka jina ta cewa ka rufa ka sai ne.
A'a, ke san ke ce.
Malam Muhammad, to A wannan kan zancen Dan Musa za mu kawo ƙarshen wannan sashen namu na Arewa Vibes a wannan makon.
na'am. To, nan za mu kawo ƙarshen Sound Waves, kuma nan ba da daɗewa ba za mu zo ga sashen fan zone.
Inda kuke da daman sa mana comment, ku ba mu opinion naku, ku gaya mana abin da inda muka kwafsa da abin da muka gyara, abin da kuke son ji da abin da ba ku son ji.
Ka ku je ko ina, za mu dawo nan ba da daɗewa ba. Barkanmu da dawowa. Yanzu muna akan fan zone, inda za mu karanta muku comments da mutane sun ka turo a makon da ya wuce.
A makon da ya wuce mun yi magana akan topics na number one, Abuja Cars, auren da ya yi, sai kuma Ali Nuhu, sai kuma mama
Abuja. Hannatu mun kaɗan.
Amma ita mun dan shige ta ne dan kaɗan ma akan glasses ɗin nan nata ba.
Kuma yau ma baki ma sayo gilashin ba.
Na nemo ne da na ga farashin na ruga da gudu kowai ge ban ba.
Eh, abun na da tsada haka nan?
Eh, yes, I na karanta mutane kamar yadda muka gani a comment, an yi maganan farashin kusan 400,000, something like that.
To kenan inda abun na da arha da ke sai ake.
Da gudu ma.
Ah, to ya kin ka ce abun bai da kyau kuma zaki saya?
Malam Muhammad.
Eh.
Sannan akan Ali Nuhu an yi comment shi ma akan cewa mutane ne ba su sani ba a comment.
Ali Nuhu,
So comment din ita yariyar take cewa ba mu san zafin kishin da matar Ali Nuhu take da shi ba. Sannan kuma ka san an ce ita ce ta gashi ta ce tana so.
Ke dai ce haka nan last week, amma sai ba
Exactly, so an sake maimaitawa.
Cewa ita ta
an ce ita ta ce tana son sa, so sanda take masa ya fi son da yake mata yawa. Sannan kuma kishinta kuma ba shi da ma'ana.
Amma to yana daraja ta.
Sosai, saboda ya san me darajar aure, kuma kaga yanzu akwai yara. Sannan kuma an san shi, an girmama shi, an kama an ba shi suna, har an sa mishi sunan sarauta and all of that. Ba zai so a ce sunan family size into any controversy irin gulma ko an ce an ce, ka gane? So dole ya kare mutuncin familinsa, iyalansa.
Gaskiya Ali Nuhu namiji ne. So ni a comments na Abuja Cars.
Abuja Cars? Yeah.
Wani ya ce ya aka yi a ce duk kuɗin da duk motan da aka kawo 7 million kawai an ka ba ita matar.
Wai na buɗan kai ne 7 million ne?
Ba, not for me, for comment section an ka ce haka Na'am.
Ai ni na sa maka suna, Malam Ahmad. Na ce ma 7 million ɗin na buɗan kai ne?
To ai to an yi ƙoƙari, don in kinka diba 7 million fa wasu auren, 7 million can start and finish a wedding, if it's not extravagant, if not extravagant, ke gani ana iya ɗaukan hall 500,000 kafin ki sani 7 million. So they even tried about a 7 million as a token, sai dai it's small compared to the paparazzi da mun ka gani.
It's not small. Kawai dai the thing is, kamar yadda mu ma muka ba da opinion din fan base mu su ba da comment, kowa yana da ra'ayin buɗe baki ya magana.
Nashi, Gaskiya,
Kowa ya kawo miliyan 7 buɗan kai mana in zai iya.
Gaskiya miliyan 7 ba nan bane,
Ba so gaskiya sun yi ƙoƙari da motocin da abubuwan da suka yi, wani ya yi mana in ya isa.
To, da wannan muka zo ƙarshen a ke Gilashin ke fa.
Me? Kai.
Kan mu je.
Kamar yadda muka ce a wannan zance za mu zo ƙarshen.
No, a ke makon nan mun ɗan yi magana ai. Mu ɗan ba su abun da mu yi magana a kan na wannan makon.
Malam Ahmad.
Eh, wannan makon.
Wani magana?
Cheating mana.
Mun fai maganan ko?
Eh mana.
Eh, to ai muna jira su ba mu comment.
Eh, duk da haka nan sai ki dan sai mu dan ba su. To wannan makon mu yi magana batun Farida Bello Matawalle da shi sarkin mota na Abuja.
Sai kuma Dan Musa the Prince, wanda ya mana waƙa mai daɗi mai zaki.
Mai suna Aure. So ku turo mana saƙo, turo comments.
Kamar yadda kuka yi na wancan makon, we be expecting za mu so mu ji sakonninku a wannan makon ma.
Eh, kuma ku faɗa mana yadda muke iya ƙara yin Arewa Vibe da je
Sannan kuma inda za mu gyara da kuma inda za mu sake gyarawa.
Exactly.
Amma dai kar ku manta ku yi following ɗinmu a kan sashenmu na social media platforms, Arewa Vibes NG.
Akan Instagram, Facebook, TikTok da YouTube. To, Sunana Muhammad Ajmal Aliyu.
Sunana Aisha Abdulhamid, kamar yadda kuka sani.
Kuma muna cewa ku huta lafiya.
Trending kowace rana, Arewa talent ba zai taba gaba. Fan Zone na buɗe, muryarka tana da muhimmanci. Raba ra'ayinka, muna saurare don gaskiya. Ko ya zo, everybody's welcome here. Arewa Vibes, this is our frontier. This music rayuwa, duk daga arewa da ƙauna da wuta. Arewa Vibes, mu ɗaukaka. Arewa Vibes, turn it up, turn it up. Kowace labari never stop, never stop. Wannan shining da arewa ke rayuwa. Arewa Vibes, feel the vibe. Arewa ta tashi, ba za mu koma ba. Gisra da dai duk labari mun kama. Fine Zone na sika, it's your turn. Daga gabas, yamma, arewa, kudu, mu duka tare. One vibe, one groove, ba za mu tsaya ba. We move, we shine. Arewa Vibes all the time. Arewa Vibes, mu dai. This music rayuwa, duk daga arewa da ƙauna da wuta. Arewa Vibes, mu ɗaukaka. Arewa Vibes, turn it up, turn it up. Kowace labari never stop, never stop. Wannan shine.